Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. An ɗaura aure an kawo amarya Ramlatu cikin gidanta a matsayin mata ta uku ga Alhaji Muhammad Nur. Hannu biyu Gwaggo ta karɓi surukarta, fuskarta cike da farin cikin samun kyakkyawar buzuwa cikin ahalinta. Baffa da Abba Yahaya ma cike da soyayya suka karɓi Ramla. Sai dai a ɓangaren su Hanne abin ba haka yake ba. Don ƙiri-ƙiri suka nuna rashin amincewarsu a kan amanar Ramla da aka ba su. To shi dai ango ba ta su yake ba, don haka cike da farin ciki ya haɗa kansu ya yi musu nasiha. Daga nan ya ja matarsa suka wuce sashensa. Ramla mace ce mai tsananin haƙuri da kawar da kai, shi ya sa ta ci ribar zaman gidan aure. Saboda duk irin cin kashin da su Murja suke mata, ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle su ba bare a kai ga tankawa. Da wannan suka gaji suka rabu da ita, har ma da ganin shekaru kusan 2 ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba, sai suke ganin kamar bin malaman da suke ne ya ba su wannan nasarar. Da haka suka kwantar da hankulansu, a cewarsu sun ɗinke bakin matsalarsu. Sai kuma hanƙoron neman yadda za su yi da dukiyar Raihan ta zama ta 'ya'yansu. Wannan kenan. A ɓangaren Maimuna kuwa sosai take ƙaunar Ramla, don sai da Abba Yahaya ya zauna da ita ya ja mata kunne, ya mata nasiha a lokacin da aka kawo Ramla. To da ke dama ita dan ba mai tashin hankali ba ce, sai ta karɓi nasihun mijin nata da hannu biyu-biyu. Wannan yana daga cikin abin da ya sa su Murja kuma tsanar Ramla, don a cewarsu ba komai suke ƙullawa ita da Maimuna ba sai munafunci. A ɓangaren Gwaggo ma sam ba ta da matsala da Ramla saboda tana yi mata tsananin biyayya, shi ya sa ba ta taɓa tsangwamar ta ba. Duk da cewa Gwaggo tana da faɗa da rashin haƙuri a wasu lokutan, amma ba ta taɓa yi wa Ramla ba. Haka Baffa tsakaninsa da ita girmamawa ce, ta ɗauke shi tamkar mahaifinta. Abba Yahaya ma ba shi da wata damuwa da ita, tsakaninsu girmamawa ce da mutunta juna. Haka wajen mijinta ta sami kyakkyawar shaidar zama mata ta gari, 'yar aljanna. Alhaji Muhammad Nur yana matuƙar son Ramla da girmama duk wani abu da ya zo daga gare ta. A ɓangaren burin Alhaji Muhammad Nur kuwa babu abin da ya ragu sai ma ƙaruwa da ya yi. A kullum mutane kallon mahaukaci suke masa a kan wannan gaibin burin nasa. Don a halin yanzu duk wasu kamfanonuwa da gidajen mai da shaguna sun koma sunan Raihan. Duk abin da ka ga ba a maida shi sunan Raihan ba, to shi ne nasa. Amma kafin ka je kamfanin da ba sunan Raihan ba guda ɗaya, sai ka je wanda sunanta yake kusan guda biyar. Wannan al'amari shi ne yake kuma tunzura zuciyar matansa, kai har ma da 'ya'yansa da suka fara zama samari. Huɗubar iyayensu na tasiri a zukatansu. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya ta yadda wasu ke so da kuma saɓanin yadda wasu ke so. Yau shekarar Ramla 3 cir a gidan Alhaji Muhammad Nur, wanda ya daidai da bayyanar cikin da babu wanda ya san da shi, har ma ita kanta mai cikin. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana shi ne ya bayyana kan fuskokin da zukatan matan Alhaji Muhammad Nur. Lokacin da Alhaji Muhammad Nur ya kai ta asibiti don a duba lafiyar cikin da mai cikin, a nan aka tabbatar masa da cewa ciki dai ya kai wata 6, har ma yana shirin shiga na 7. Al'amarin da ya kuma gigita su Murja kenan. Take suka shiga faɗi tashin neman salwantar da cikin. A ɓangaren Gwaggo da Baffa kuwa, kai har ma da Maimuna da Abba Yahaya, wata kulawa ta musamman suka shiga ba wa Ramla. Uban gayya kuwa ai ba a magana. Ji yake yi tamkar ba a taɓa haifa masa ɗa ba. Ji yake yi da abin da Ramla za ta haifa ko da kuwa ɗa namiji ne. Duk da cewa a zuciyarshi da jikin shi ji yake kamar lokacin zuwan Raihan ne ya yi. Ramla tana sane da burin mijinta a kan samun Raihan, sai dai a kullum nuna masa take yi ya nemi zaɓin Allah a dukkan 'ya'yan da za a haifa masa. Ba ta taɓa ƙwallafa rai a kan haihuwar mace ba, sai dai kuma tana taya mijin fata da neman zaɓin Allah a kan samun Raihan, ko ga ita ko ga abokan zamanta. Ba ta taɓa kwaɗayin dukiyar da ta kasance ta abin da har yau ba a same shi ba. Duk irin abin da su Murja suke Don ciki ya zube, abin ya ci tura, don kuwa ciki dai ya kai lokacin haihuwa ba tare da wata matsala ta faru da shi ba. Wata ranar Juma'a da asuba Ramla ta tashi da azababbiyar naƙuda. Cikin sauri Alhaji Nur ya taso Gwaggo suka nufi asibiti. Tunda suka je aiki abu ɗaya, haihuwa ta ƙi zuwa, har ta kai ga cewa Ramla ta jigata. Ko da hannunta ba ta iya ɗagawa. Tana yi tana tsayawa har zuwa lokacin tafiya masallaci. Baffa da Abba Yahaya da Alhaji Nur suka tafi masallaci. Suka bar Murja da Hanne, sai kuma nurse ɗin da take kula da Ramla. Kamar daga sama Ramla ta fara jiyo maganganu ta bayan windon ɗakin da take labour. Wani irin gumin tashin hankali da wahala ne ya fara tsatstsafo mata, yayin da a wani gefe ta yi tsam da ranta tana son gano muryar da ke son halaka abin da take shirin haifa ɗin. Ina so ki tsaya a gurin. Ko da aiki za a yi mata, na san cewa kina gurin, don haka da kin tabbatar da cewa mace ta haifa, ki san yadda za ki yi ki kashe ta. Idan kika ga uwar za ta kawo miki matsala, ki haɗa har ita, ni kuma zan cika miki ragowar kuɗinki. Idan kuma namiji ta haifa, ki rabu da su, kuma na bar miki kuɗin da na baki duniya da lahira. Muryar nurse ɗin ta ɗaura da cewa, kar ki damu, zan yi miki abin da kike so ba tare da an samu wata matsala ba. Yauwa, maza ki tafi, ki sa dukan idanunki a duka motsinsu. Daga haka Ramla ta ji ɗif, alamun sun bar wajen don sun kawo ƙarshen maganarsu. Duk da yadda take jin jiki, amma sai da ta yi ƙoƙarin tashi ta ɗaga labulen windo, wai ko Allah zai sa ta ga fuskar matar da take son raba ta da rayuwarta. Sai dai ina, kafin ta yi wannan zafin naman tuni matar ta bar shiyyar gaba ɗaya. Komawa ta yi rakwaf, zuciyarta na dukan tara-tara. Take ta fara addu'a akan Allah ya ba ta ɗa namiji, abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta, zaɓar jinsin da take so Allah ya ba ta. Cikin ƙanƙanin lokaci naƙuda ta dawo sabuwa. A daidai lokacin kuma likita ya shigo ɗakin shi da wannan nurse ɗin. Da sauri ya ƙaraso inda take yana balbale nurse ɗin da faɗa. Ai Ramla bata san sanda ta kamo hannun likitan ba, wanda ya kasance likitansu na family. Cikin azabar da take ji ta ce, don Allah likita, ina son magana da kai. Shi kaɗai ya ji abin da ta ce. Duban nurse ɗin ya yi ya ce, je ki waje, je ki waje. Je ki wajen Dr. Alhassan ki karɓo min saƙo. Ɗan jim ta saboda ta san wajen Dr. Alhassan ɗin akwai nisa. Ita kuma a wannan lokacin ba ta son abin da zai yi nisa da ita daga ɗakin nan. Amma babu yadda ta iya, haka ta tafi ba don ranta ya so ba. Likita, duba ka tabbatar babu kowa a ta waje da windon ɗakin nan. Maganar da zan yi da kai tana da matuƙar muhimmanci. Cewar Ramla kenan tana mai cije leɓɓanta wanda har sun fara fitar da jini. Bai yi mata musu ba, ya je ya duba ko'ina ya tabbatar babu kowa. Kana ya zo ya sanar da ita. Cikin azabar da take sha ta dube shi, kana ta fara magana a hankali ta ce, likita, don Allah ka taimake ni ba don ni ba. Don Allah da kuma halaccin Alhaji Nur a gare ka. Ina jin ki, faɗi abin da kike so, in dai bai fi ƙarfina ba kuma bai saɓa wa Allah ba, zan yi miki shi ko don halaccin mijinki a gare ni kamar yadda kika faɗa. Dakta, so ake a kashe ni, ni da abin da zan haifa in dai ya kasance mace ne. Cikin razana da mamakin maganar ta ya ce, kamar ya? A gurguje kuma yadda zai fahimta ta sanar da shi abin da kunnuwanta suka jiye mata. Numfashi ya ja mai cike da takaici, duk da cewa ya san komai akan batun Raihan da ƙadarorinta, amma bai taɓa tunanin cewa za a iya kashe rai akan hakan ba. Ya ce, to amma Ramla, me zai hana mu sanar da Alhaji Muhammad Nur tunda kin ce baki san matar ba? Likitar ma baki gane ta ba, bare mu neme ta a binciko matar, wanda na san tabbas ɗaya daga cikin kishiyoyinki ne. Girgiza kanta ta yi, idanunta na zub da hawaye, ta ce, Dakta Alhassan, kar mu sanar da Alhaji. Sanar da shi ɗin yana nufin abubuwa da yawa. Da a ce ma na gane ko su waye shi ne za mu sanar da shi. To amma yanzu hakan ba ƙaramin hatsari ne a tare da mu ba. Maganar ta tsaya ne saboda wata irin murɗawa da mararta ta yi. Subhanallah, sannu, yanzu mu yi ƙoƙarin cire abin da yake cikinki, idan ya so sai mu yi abin da ya dace. Da sauri ta dakatar da shi da cewa, a'a dakta, dole a cikin wannan lokacin nake son ka samar min mafita. Duk da cewa ba ni da tabbacin macen zan haifa, amma ya kamata na samu mafita. Yanzu me ya kamata mu yi kenan? Ya faɗa cike da ɗan zurfafa tunani.
Muryar Ramla ta katse shi da cewa, idan na haifi mace ka ɗauke min ita, kai nesa da ita, na baka amana har zuwa lokacin da zan neme ta. A'a Ramla, ba za a yi haka ba. Mu dai nemi wata mafitar, amma raba ki da abin da kika haifa ba shi zai kawo maslaha ba. Dole abin da kika haifa ya ji ɗuminki, kuma shayar da shi a matsayinki na uwa ya rayu da ke cikin farin ciki. To likita, ya kake so na yi? Ta faɗa cikin kuka da karaya har ma da sallamawa. Idan kika haifi mace, za mu ce namiji kika haifa, a haka za ta yi rayuwa a matsayin namiji ba mace ba. Wannan shi ne kawai dabararmu don tseratar da rayuwar Raihan. Zuba mishi ido Ramla ta yi kafin ta ce, ta ya za a yi haka bayan ka san cewa halitta za ta nuna, kuma ni ban isa hana mutane ɗaukar Raihan ba, bare na ɓoye ta na hana ɗaukar ta. Ban isa kuma na ɓoye halittarta ta ɗiya mace ba. Dr. Sabo ya yi ɗan jim kafin ya numfasa da cewa, na sani ba wani lokaci hakan zai ɗauka ba. Za mu yi haka ne kawai na iya lokacin da za mu gano wannan mata, wanda kuma a yanzun na tabbata cewa ba ita kaɗai ce ba. Za ta iya yiwuwa akwai wasu a can ta gefe waɗanda ba su bayyana kansu ba. Duk da haka Dr. Sabo, dole akwai ƙalubale a cikin wannan shirin. Wajen minti ɗaya dakta ya ɗauka yana dogon tunani kafin ya dubi Ramla ya ce, Ramla, akwai mafita a kan ɓoye halittar matantaka, sai dai ban sani ba ko za ki yarda da hakan. Cike da mamaki Ramla ta ce, ta yaya ne za a iya ɓoye halittar mutum ba tare da wani ya gane ba? Amsa ya bata da cewa, Ramla, kin san cewa komai ya samu ci gaba a duniyar nan, bare ma a ƙasashenmu na waje. Akwai wani Dakta Eka a ƙasar Kuwait ya taɓa sanar da cewa an ƙirƙiri wani abu mai siffar jikin namiji wanda manna shi kawai ake, kuma na yara jarirai. Sai dai kuma su sun yi abun ne ba da wata manufa ba, sai don wata cuta da ta bayyana a ƙasar ta lalacewar gaban yara maza. To sai suka ƙirƙiri abun saboda shi ake saka musu don daidaita gaban nasu, ya yi masa kariya daga ɗaukar cutar har ya warke, sannan a cire musu. To ina ga mu ma za mu iya amfani da wannan abun mu siyo shi mu saka wa Raihan iya na lokacin da za ta fara wayo, wanda babu mai iya ganin tsiraicinta sai ke mahaifiyarta. Numfashin wahala Ramla ta ja sannan ta ce, amma Dr. Sabo, kana ganin ba mu ɓata a cikin wannan lamari ba? Ba mu ɓata ba Ramla, saboda kariya ce muke nemarwa abin da za ki haifa in dai ya kasance mace. Shi fa abin roba ne, manna mata kawai za ki yi, amma babu wanda zai gane cewa roba ce saboda yanayin jikin abun. Kuma za ki iya cire mata duk lokacin da kika so don wanke ainihin halittarta. Dakta, yanzu a ina za mu samu wannan? Sannan zuwa yaushe za mu samu? Ka san cewa fa ko da yaushe zan iya sauka in dai Allah ya nufa. Amma don Allah, in dai ban yi rai ba, ina so ka ɗauke abin da na haifa ka danƙa wa iyayena in dai ya kasance Raihan ce. Kar ki damu, insha Allahu ma za ki haihu lafiya. Yanzun zan yi magana da Dr. Eka. Ko da abin bai ƙaraso yau ba, zan yi ƙoƙari ko da kin haihu na toshe hanyar ganinki da ke da jariri har sai mun aiwatar da shirinmu. Na gode dakta, Allah ya saka da alheri. Ya taimake ka kamar yadda kake son taimakon rayuwata. Allah kuma ya sa abin da muka yi ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Amin ya Allah. Ya ce, yanzu bari na je na fara wancan shirin, daga nan sai mu fara shirin yi miki CS. Tunda na ga lokacin da muka ɗiba idan baki haihu ba ya kusa. Daga nan ya bar ɗakin don fara aiwatar da shirinsu kamar yadda ya faɗa. Hankalin Alhaji Nur ba ƙaramin tashi ya yi ba ganin har lokacin da aka ɗiba ya cika. Ramla ba ta haihu ba. Hakan yana nufin dole sai an yi mata aiki kenan. Da ƙyar ya iya sa hannu aka shiga da Ramla ɗakin da za a yi mata CS. Sai dai kuma lokacin da ake ƙoƙarin fara aikin, Allah da ikonsa ya ba wa Ramla dama da ƙarfin nishin haihuwa. Tana sunkuto bebinta Dr. Sabo ya yi saurin ɗauka ba tare da ya bari kowa ya gani ba. Hamdala ya yi wa Ubangiji don tabbas da an yi CS sai an samu wani ya iya gane abin da ta haifa. Amma da ke Allah ya gama zartar da ikonsa na cewa za a haifi Raihan kuma za ta yi doguwar rayuwa, sai ya ba wa mahaifiyarta ikon haihuwa da kanta, don hakan ya zama kariya daga idanun da suke ƙoƙarin cutar da ita.
Nurse ɗin da aka ba wannan aiki tuni ta shiga baza idanu don ganin abin da aka haifa. "Dakta, kawo mu ga abin da aka samu." Ta faɗa tana murmushi, kai ba za ka taɓa kawo cewa akwai wata mummunar manufa a ranta ba. Da sauri Dr. Sabo ya ce, "Wannan bebin namiji ne, sai dai amma gaskiya ba shi da lafiya, don haka ku gyara uwar, ni kuma zan tafi da shi can ɗakin bincike." Yana gama faɗar haka ya fita ta wata ƙofa daban, ba ta ƙofar da suke shigowa ba. A hankali labarin haihuwar Ramla ya karaɗe dangi, amma ganin yaro ya gagara har yau kwana ɗaya da haihuwa, saboda likita ya sanar da su cewa yaron ba shi da lafiya, don haka babu mai ganinsa sai nan da kwana 3. Dole kowa ya haƙura da ganin baby, amma dai da yawa hankulansu ya kwanta da sanin cewa Ramla namiji ta haifa. Bayan kwana 3 bebin Ramla ta bayyana cikin kyakkyawar shiga ta fararen kayan sanyi. Masha Allah kowa yake faɗi. Yau ga ɗan buzaye, kyau ya haɗu da kyau, ya ba da kyau. Tun da Alhaji Nur ya ɗauki bebin nan ya zuba masa ido ya ji gabansa na faɗuwa. Sai dai ba ya ce ga dalili ba. Tabbas har mafarkin an nuna masa cewa Ramla ta haifi Raihan. To sai dai kuma ga shi ƙudura ta Ubangiji ta sauya al'amarin. Haka nan ya ji zuciyarshi ta karaya, ta kuma haƙura da samun Raihan. Amma kuma wani abun mamaki da shi shi ne duk wata soyayya da yake yi wa Raihan ta juye ta rikiɗa, ta koma kan jaririn da Ramla ta haifa, wanda take ya yi wa bebin huɗuba da Abdulrahim. Haka Gwaggo ta ɗauki bebin tana ta juyawa cike da so da ƙauna. Ana sallamar su gida suka wuce, sai dai kuma suna komawa gidan Ramla ta ji zuciyarta ta ƙi gamsuwa da zaman gidan. Don haka kawai ta nemi alfarmar Alhaji Nur da ya bar ta ta je gida wanka. Ya so ya hana ta, to amma kuma ba ya jin akwai wata alfarma da Ramla za ta nema a wajensa in dai yana da ikon yi mata bai yi ba. Gwaggo ma dai ta so Ramla ta zauna, to ita ma ba ta tauye Ramla ba tunda sun san halinta da alkunya. Da ba ta buƙata da ba za ta taɓa tambaya ba, ko da ba ta da buƙata ba za ta taɓa tambaya ba. Maimuna ma ta so Ramla ta yi zamanta, a cewarta ita meye amfaninta da har tana zaune ga ta ga Gwaggo sai Ramla ɗin ta tafi gida wanka. To amma ita ma ganin Ramla hankalinta ya fi karkata ga son zuwa gidan ya sa suka bi ta da fatan alkhairi. Da wannan hankalinta ya kuma kwanciya, ta san ko akasi aka samu Innarta ce a kusa da ita. Bayan suna Ramla ta wuce Agadez ita da Gwaggo da ta yi mata rakiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.